Yanzu fa wannan mutumin ne, wannan mutumin shine wasu daga cikin Wahabiyawa suke cewa wai kashe shi ma jihadi ne, kashe shi ma jihadi ne. Wato totally totally Izala wrong shi kawai. Saboda in kuka kalli tarihin duniya, duk da ba wannan maudu'in nake so na shiga ba, amma bari in dan bamu kaɗan. In kuka kalli tarihin duniya da tarihin duk yaƙe-yaƙe da wasu waye da aka yi bayan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da wani ƙarya da ake muku na an yi fatahu kaza, an yi fatahu kaza, ƙaƙa'u waye, Khalid bin Walid, duka wa'innan sunni ne, mun tabbatar. Amma abin da ba ku sani ba shine duka wannan mutanen fa mafi yawancin ƙarfinsu da kuma garuruwan da ake cewa sun buɗe sun yi, yawancinsu kuma musulmai ne, garuruwan musulunci ne. Matsalar kwara ɗaya shine su garuruwan ba garuruwan Wahabiyawa ba ne, garuruwan Shi'awa ne. Da haka Khalid bin Walid suka kawo yawancin yaƙin da suka gudanar sun kashe ahli, sun kashe mabiya Ahlul Bait ne, sun kashe yan Shi'a ne, sun kashe yan Shi'a ne, kuma sun barar da jinin musulmai. Amma baka jin Wahabiyawa suna faɗa. Yanzu akwai mutanen da suka ce lokacin ba za su ba ma Abubakar zakka ba, Ali za su ba, Imam Ali alaihi salatu za su ba. Abubakar sawaye aka yaƙe su, aka dinga kashe su, aka kama wasunsu, aka mai da wasunsu bayi. Kun gani? To yawancin ƙarfin su ya kare kan musulmi ne. Shi yasa in kuka je an ce sahabi ya kashe sahabi, to ahlus sunna ne. Musulmi ya kashe musulmi, ahlus sunna ne. Musulmi ya hana musulmi yin bautarsa da ya iman da ita, ahlus sunna ne. A duk wata kwatattare in dai take haƙƙin dan adamtaka ne, to ahlus sunna ne. Yawa su suke amfani da ƙarfi su yaƙi kowa da kowa wanda ba su ba. In dai sun samu wannan ƙarfin, in dai wannan sultan ta zo hannunsu, to su fa ba wani abu ba ne wurin su zubar da jini, su yanka duk wanda ba su ba, ba da ba matsalar su ba ne wannan. Wannan tarihi ya shaide su da wannan. Duk wanda ba su ba suna iya yanka shi hankali kwance, saboda kai ba su ba ne za su ce da haka kai kana yin lazumi, ba su yarda ba, a wurin su shirka ne. To don haka in ka ce za ka yi lazumi yanzu, duk da fa su kowa ya san cewa lahirar sa fa shi kadai za a yi wa hisabi, to duk da haka za su kashe, za su hana ka lazumin. In kuma ka ce za ka yi, su kashe ka. Ko ma kawai da mujarradin sunan ka kai Tijjaniya ne, ko sunan ka kai dan Shi'a ne, ko sunan ka sufi ne, kawai kisa ne akan ka. Ba ruwansu da tubanka ko rashin tubanka, kawai kisa ne akan ka. Wannan ɗaya da karan daga cikin tarihin Wahabiya kenan. Muna so mu san su waye Wahabiyawa, to mu bincike tarihi sosai, za mu gane ta'addancin da Wahabiyawa suka yi a doron ƙasa ma baki da. Mu kalli abin da Saddam ya yi a Iraki, ya dinga kashe Shi'awa kawai saboda su ba ahlus sunna ba ne ba. Amma ka gaya min wata ƙasa guda ɗaya wanda ɗan Shi'a ya samu dama ya hau karagar mulki kuma ya dinga kashe sunnawa saboda su sunnawa ne. Ƙarya kake yi, baka cewa akwai wannan ƙasa. Wani ɗan Shi'a ya zama shugaban ƙasar ƙasar, ya zama sarkin ƙasar ƙasar, ya kuma yi amfani da wannan ƙarfin nashi kawai ya dinga, ya sa aka dinga kashe Izala, yan Izala Wahabiya, ya sa aka dinga kifar da su kawai ba gaira ba dalili, ya sa a hana su yin bautar su, ya sa ya hana su gudanar da aƙidunsu da sauransu. Ka gaya min wani guda, babu ko guda ɗaya. Ka gaya min wani sufi guda ɗaya wanda aka ce gashi ya hau, tarihi ya nuna a matsayin gashi ya hau mulki, da ya hau mulkin sa kawai sai ya kama sawa ana kashe Wahabiyawa. Ka gaya min shi, ba za ka samu ba. Amma za ka samu a wurare da yawa, wuraren da ahalus sunna wani nasu ya samu dama ya hau mulki, ya sa aka dinga kashe sauran musulmai haka ba gaira ba dalili. To ba wannan nake so na kawo ba, ina magana ne akan Sayyid Qa'id Shahid wanda Isra'ila ta kashe. Wannan mutumin da tare da duk abin da ya ma musulunci, kira suke yi wai kashe shi ma jihadi. Alhali bari ku ji abin da wannan yake cewa.
بل إني وجدت، أقسم بالله وجدت، ودي كلمة حق أقولها، إن السيد علي الخامنئي مرشد الثورة الإيرانية ينفق على مدارس سنية في كردستان لنشر المذهب السني. والله وحضرت في هذه المدرسة، أقسم بالله العلي العظيم. وأول مرة أنا أردت أن أتحفك بأشياء لم أقولها في برامج من قبل. والله العظيم ثلاثا وحق القرآن المجيد، أنا حاضرت في مدرسة سنية في كردستان، قالوا لي إن النفقة، لأن هناك الدولة لا تصرف على التعليم كله الديني، لا سنة ولا شيعة. قالوا إن السيد علي الخامنئي مرشد الثورة الإيرانية قرر بأن المدارس السنية على نفقة الحوزات العلمية بغض النظر عن. فوجدت تسامح يا أخي، وجدت.
Dan Allah ku ji fa, rantsuwa ya kuma ya maya ya maimaita, ya rantse da Allah, ya rantse da Alkur'ani, yake cewa wallahi azim cewa Sayyid Al-Khamenei, murshidi na sauran Islamiyya ta Iran, yana cirewa daga dukiyarsu, daga dukiyarsa, daga hannunsa, ya bayar gudunmawa wa makarantun ahlus sunna domin su yada sunnanci, domin su yada aƙidunsu.
Ya rantse ya maya, ya je wata makaranta ma a Iran ɗin, suke cewa duk abubuwan da suke yi a wannan makarantan infaƙin gudunmawar daga aljihunsa take fitowa, daga wajen Sayyid Qa'id ne. Yanzu ka gaya min wani ahalus sunnan da a duniya zai iya yi ma Shi'a wannan abu. Ka gaya min wani ahalus sunnan da a duniya zai iya yi ma sufaye wannan abu. Ka gaya min wani ahalus sunnan da a duniya zai iya ma Tijjaniya ko Qadiriyya irin wannan abu. Amma na tabbata za a samu a cikin Shi'awa, kamar yadda gashi ma yayi, gashi ma wanda za su ba wa sunnawa gudunmawa duk da suna zagin su, su kuma tsaya tsayin daka akan wannan gudunmawa, saboda Allah suke yi mawa ba wani ba. Kuma za a samu daga cikin Kadiriya ko Tijjaniya ko sufaye waɗanda su ma za su iya yi ma 'yan izala, Wahabiyawa irin wannan ta goma shi, dan ba wanda yake da mummunan mummunan aƙida irin Wahabiyawa. Amma Wahabiyawa ba su taɓa irin wannan abun ba, ba za su taɓa irin wannan abun alkhairin ba. Su dubi Allah kawai ba dan halin mutum ba, su ce yayi ga wannan gudunmawa, ba su taɓa iya ba. Wanda ma suka ce ka yi ma dan biɗa dariya ma haramun ne, amma za ka iya ɗaukan zakka ka ba makafiri. Ka gani, ba abun mamaki ba ne wannan fa. Shine fa aqidun fa, su ne fa abin da ake ɗaura mutane akai. Allah ya sa mu dace.